الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan jawabi muna yin shi ne kai tsaye ga dukkan al'ummar musulmi na ƙasar nan, musamman kuma jihar Kano, musamman kuma iyalan wannan baiwar Allah, wannan shahidiya, wannan yarinya ƙarama, Malama Hanifa. Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, Allah ya sanya, wato ya sanya ta a cikin renon Annabi Ibrahim. Allah ya sanya ta ta zama wato salafan wa faraɗan li'abaiha, ma'ana wato ta zama wani jagaba ne ga iyayenta, ya zama na sanadiyyarta duk laifin iyayenta da zunuban iyayenta Allah ya gafarta musu, saboda irin wannan shahada da ta yi da kuma irin juriya da haƙuri da iyayenta suka nuna. Duk wanda ya ji maganar mahaifiyarta, wanda ya ji maganar mahaifinta, zai tabbatar da cewa mutane ne da zukatansu suke cike da imani da yadda da abin da Allah ya hukunta a kansu. Amma abu ne na tashin hankali ƙwarai da gaske. Wannan abu da ya faru akan wannan baiwa Allah, wato ya lalle ya zama darasi na cewan mutanen Kano gabaki ɗaya su nuna cewa wannan yarinya, wannan Hanifa, 'yar mutan Kano ce gabaki ɗaya. Maganar ba haƙƙin iyayenta ba ne kawai, maganar haƙƙin mutanen Kano ne gabaki ɗaya. Gwamnatinmu, sarakunanmu, malamanmu, masu kuɗinmu, talakawanmu, kowa da kowa namu, mu yi takatufi, ma'ana a haɗu gabaki ɗaya da murya ƙwaya ɗaya, sai an ga cewa wannan baiwa Allah an ƙwato mata haƙƙinta. Magana ba ta kawai ta'aziyya ba ce ko kawai a yi ta magana a midiya ba ce, a'a, magana ce da shugabanni za su tsaya tsayin daka su ga cewa an gaggauta hukunta wannan bawan Allah. Lalle a zamana an masa hukuncin kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nuna cewa irin wannan ba hukunci ba ne da za a yi a soro ko a ɗaki ko a wani waje rufaffe, a fito bainar jama'a a hukunta wannan mutum don ya zama tsawa ga dukkan mai sha'awar ya yi wani aiki mai kama da wannan. Wannan mutum ya cuce mu mutanen Kano gabaki ɗaya, domin a ce wannan a Kano ma aka yi, duk da ina ga fuskarsa ba na zaton ɗan Kano ne zuwa yi to, amma da ya zo ɗin ma an karɓe shi a bako, har aka ba shi amanar yara, har aka yadda da hankalinsa ya tarbiyyanci yara, amma ƙarshe ya koma yana yanka su, yana kashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya nauye mizanin iyayenta da ladanta alhamdu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka sake maimaita mana wannan abu. Allah ka sa wannan shine ƙarshen musiba irin wannan da za mu gani a jihar nan da ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya saka mana, Allah ya bi mana haƙƙin mu. Wallahi wannan ba magana bace ta iyayenta, magana ce ta mutanen Kano gabaki ɗaya. Lalle mutanen Kano su tsaya tsayin daka da shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu akan lalle mu ga cewa mutumin nan an gaggauta fito da shi, an gaggauta hukunta shi. Muna fatan cikin ɗan ƙaramin lokaci za a fito da shi a hukunta shi, don ya zama na tsawa ga dukkan mai sha'awar irin wannan, kuma a ɗauki mataki na kada irin wannan ya ƙara faruwa. Lalle a ɗauki mataki na kada irin wannan ta ƙara faruwa. Musiba ta zo mana gaba da baya, Allah ya yi mana, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya sa wannan abu shine na ƙarshe a cikin irinsa. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.